Rahmatullah. Wannan shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian yana ƙara tabbatar da cewa idan ƙasar Isra'ila ta kuskura ta ƙara kai musu hari, za su mai da martanin da ya fi na baya. Ta kowace siga, dukkan wani mai faɗa a ji yana ƙara jaddada cewa ƙasar Iran a shirye take. Kowace siga, fannin sojoji su ma sun yi taro, sun tabbatar da cewa sun gama shiri. Alhakin kula da ƙasa yana wuyansu, don haka kowane ɓangare, kowace siga, dukkan wani wanda yake da faɗa a ji sun ce sun gama shiri. Kamar yadda shi shugaban ƙasar Iran ɗin yake cewa yaƙi da ƙasar Isra'ila yaƙi ne da ƙasar Amerika, kuma yaƙi ne da ƙasar Europe a gabaki ɗayansu, ƙasashen Europe gabaki ɗaya. To in dai suna yaƙi da Isra'ila, to tamkar suna yaƙi da wannan ƙasashe ne. A faɗarsa ma yana faɗin cewa a yanzu haka suna yaƙi, suna cikin yaƙin, kawai dai ba a fara kai har-har ba ne, amma yanzu haka ƙasar Iran tana cikin yaƙi da wayannan ƙasashen, kawai dai ba a fara ɗauki ba daɗin ba ne. Wannan shine a taƙaice game da maganar shugaban ƙasar Iran, abin da yake ƙara faɗi. Muna roƙon Allah, tabbas kowa ya sani cewa dukkan wanda ya ja ko kuma suka takun saƙa da Yahudu, to dole makirci babu dare babu rana ana ƙulla musu, dole sai an yi taka tsantsan, kuma dole sai mun rinƙa su da addu'a, saboda Yahudu mutane ne wanda sai dai kariyar Ubangiji. Muna roƙon Allah, Allah ya kare ƙasar Iran, kuma muna da kyakkyawan yaƙini akan Iran. Insha Allah dukkan wani mummunan tanadi da Yahudawa suka yi, in Allah da sai an ba su mamaki, kuma sai an maida musu aniyarsu, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a taƙaice game da maganar shugaban ƙasa na Iran, game da maganar dukkan wasu mabiya masu faɗa aji sun tsaya a matsaya ɗaya. Da zarar wani hari ko ya yake ya shigo ƙasar Iran, to za a maida shi nan take. Wannan shine a taƙaice. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Iran fa ta gaji da jira. Ya kai matsayin da Iran ita ta ga sai cika baki suke, sai cika baki suke, za su kawo mata hari, za su kawo mata hari, amma duk sun kasa. Sai suka koma kan Hezbollah da ke ƙasar Lebanon. A yau fa gashi na kamar kuke gani, minti 2 ne da suke labarin na ɗauko shi na kawo muku. Iran ta ce wallahi muddin Isra'ila ta kuskura ta kai ma Hezbollah hari da ke ƙasar Lebanon, to yaƙin da kamar yadda ta afka yaƙi da ƙasar da kamar da suka fafata yaƙi, haka za ta fafata da ita. Me yasa kuka ji ƙasar Yemen shiru, ba a ce kwana biyun da sun yi faɗa da Isra'ila ba? Saboda Yemen ita ma ba kan wallasa ba ne, in a taɓo ta sai an san an taɓa ta. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci a ko'ina. Dama an ce a ƙarshen duniya ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka a wata ƙasa mai fafawa za ta zo ta ruguza su, za ta ruguza mulkin su, ta fata-fata da su, kuma wannan ƙasa tana wato gabas ta
Wallahi kaf a dattijawan arewa, kaf a manyan arewa inda ake kiran manyan arewa, kaf a malaman arewa inda ake kiran manyan malaman arewa, wallahi ban taɓa ganin mahaukacin mutum ɗan ƙwaya, mahaukaci, mabiyansa mahaukata, masu riƙe masa sifiƙa mahaukata, mabiya masallacinsa mahaukata, masu tsare a kusa da shi mahaukata, wallahi irin Yahaya Jingir. Kwata-kwata ni yanzu ba ma wai a matsayin wai ɗan kwangila na ɗauke shi ba, a matsayin ya zauce bai da hankali, kuma ya zo ya sa mabiyansa ma ba su da hankali. Allah da shi ɗin da mabiyansa da wanda yake ja sallah da wanda suke riƙe masa sifika da wanda suke zuwa su zauna idan yayi magana su ce Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi babu wanda nake ganin mahaukata in ba su ba. Wai yanzu jama'a, wannan bawan Allah wai shine zai fito har ya ce abu kaza, ya ce abu kaza, wai akan mulkin Najeriya. Nan aka kai hari, har fitowa ya ce shi bai ma yadda cewa ƙasar Amerika ta kai hari ba, bai yadda ba. Kuma abin da zai baka mamaki, wai na bayan sa cewa suke mu ma ba mu yadda ba, dan girman Allah. Kuma sai ga ministan harkokin tsaro na arewacin Najeriya, gwamnatin Najeriya da kanta ta fito ta ce da sa hannun mu aka kai. Yanzu dan girman Allah wannan kadai ba zai saka shiga daki ka kulle kanka ki fitowa ba? Ana nan, ana nan, sai ga Trump ya fito ya ce shi nan gaba shari'ar ma jihohi 12 din da ake shari'ar musuluncin ma ƙoƙari ya ce a daina, duk da mun san ba shari'ar musuluncin ake fa, amma akwai wasu kungiyoyi, wato wasu 'yan sa, wasu 'yan kungiyoyi, wato hukumar Hizba da suke dan kwatanta dan adalci, in kai abu wanda ya dan saba addinin musulunci su bi gidan karuwai, in kai su yi faɗe a je kotun addinin musulunci a yanke addinin musulunci. A'a, shi ake so a daina, a maida Najeriya yanda ka san ina, yanda ka san, a maida arewacin Najeriya yanda ka san ƙasar arna, ƙasar kafirai. Amma bawan Allah nan wai sai ya fito yana cewa wai Trump bai isa ba, ai kaza, ai ya kashe kaza, ai yan majalisu ma ba su yadda ba, Tinubu ma ba zai yadda ba. To ai mu yanzu idan muna neman waɗanda suka tarwatsa arewa, waɗanda ba su san ciwon kan arewa ba, san me arewa ba, waɗanda aka turo su domin su rarraba kan al'umma arewa, kuma a yaƙi arewa, a ci nasara akan arewa, wallahi Yahaya Jingir kai ne ogansu. Na rantse da Allah, mahaukaci, mahaukaci Yahaya Jingir, wallahi kai ne mai gidansu. Allah, Na rantsi da Allah, 'yan Izala akwai nagari, zan sa muku bidiyon sa an jima kaɗan, amma wallahi akwai wanda an turo su ne dan akai wannan gabar da ake so a kai a yanzu. Kuma yanzu gashi nan an kai, an samu dama. Dama mun gaya muku, dama ƙasar America take jira, kuma yanzu ta samu. Yanzu za ku dinga ganin abubuwa kala kala, ta ce wannan, ta ce wannan, ta ce wannan, kuma wallahi dole a bi. Kuma abin da zai baka takaici, duka a arewacin Najeriya. Allah tsine muku wallahi, Allah tsine maka da kai da mabiyanka da masu da wanda suke kai da wanda ma in kai magana su ce Allahu akbar. Allah tsine muku albarka wallahi. 'Ya'yan tsinannu kawai, 'ya'yan asara. Allah ya wulakantar da ku a lokacin da kuna kallo ana ta kashe danginku, ana ta kashe iyayenku, ana ta kashe kowa da kowa. Kun ja baki kun yi shiru kuna kallo. A'a, ku ba ta nan kuke ba, a haka ma ku yaban gwamnatin kuke yi. Allah ya isa mu. Yanzu gashi daga kawo harin America, daga kawo harinta, yanzu 'yan bindiga su suke amfani da bom. Da ka taɓa ganin ɗan bindiga ya amfani da bom? Yanzu wannan ƙauyukan da aka tare, aka tayar, aka tada bom, har mutane da yawa suka jikkata wajen ƙoƙarin an fa tayar da garinsu. An tayar da ƙoƙarin garinsu fa, ƙoƙarin fita suke su je wani gurin da za su je su yi gudun hijira fa. Sun kwashe kayayyakin su, suna ƙoƙari su yi gudun hijira su koma wani guri fa, amma aka je aka binne musu bom, suka zo suka taka, suka hau, suka mutu. Amma wannan tsinannen tsohon, wannan wulaƙantaccen tsohon, wannan tsohon najadin bai fito yayi magana akan su ba. Bai fito. Na rantse da girman Allah, da a Najeriya nake kuma a Jos nake ko, na rantse da Allah irin wa'annan ba su da amfani. In zan rasa rayuwa na, wallahi sai na ga bayansa. Kwata kwata ba su damu da arewa, ba su damu da 'yan arewa, ba su damu halin da arewa take ciki ba. Allah ya isan mu. Mu je zuwa dai. Ai abin masifa idan ta zo ba za ta rabu da kai.